Abun bakin ciki, mutum ya zo da sunan addini wai ya tafi wai wajen Kirista a coci fa a yi mai taro, wai da sunan musulunci yana taro, yana zargin musulmi, yana sukan yan uwansa musulmi, yana neman goyon bayan Kirista. Ana ta kashe ku, ana ta zubar da jini, ana ta kaza, ana ta kaza, wanda fa su ne suke kashe mutanen. Yanzu arnan Filato ya isa ya buɗe baki ya faɗi wani magana akan musulman arewa, barnar da suka yi wa musulunci da musulmai? Tarihi ya manta ne? Yana na rubuce fa. To yara matasa, sai kun kula fa, al'amura sun canja. Duniyar yanzu da wuri take canjawa, rapid change, nan da nan abubuwa suke canja. To kar ku bari a juya tarihi. Kuma lallai 'yan bokon mu su tashi sai rubutu sosai, su isar da saƙo. Duk abin da ake faɗa na faɗa da addini, amfani da zamani na yaƙar musulunci da musulmai, da koyarwa ta ƙwarai da aka samu zaman lafiya da ita da kwanciyar hankali, to kar ku bari a canja muku, a ɗora ku akan wani ra'ayi na banza, na hauka, saboda neman biyan buƙatar wani. Ku riƙe ƙur'ani, ku riƙe sunna, ku karanta tarihi, babban tarihi, tarihin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tabi'ai, sai tabi'ina. Duk wani mai daraja bai kai su ba, ko baka ji ba? Duk wani mutum mai matsayi ba wanda ya kai su. Me yasa? Kai tsaye zan faɗa, saboda abokanan Annabi ne. Su suka rayu da manzan Allah, suka aura masa, ya auri 'ya'yansu, suka rayu da shi, guminsu ya taɓa guminsa, suka ci abinci tare da shi, suka kwana tare, suka tashi tare. Allah ya saukar da Ƙur'ani a kansu, ya fassara musu, ya yi musu bayani, suka ɗabbaka addini, aka kwafa, aka rubuta, aka ajiye, da shi yau muke bautar Allah. Babu wani mutum da zai zo daga baya a ce wai yana da wani daraja ko yana da wani matsayi ko yana da wani kima da ta kai farcen waɗannan mutanen, babu shi. Haka abun yake taras kamar rana a tsakiyar sama. Sai dai kawai in kai baka da basira, baka da ganewa, a raba ka da zahiri, a ɗora ka akan mafarki.
Su musulunta. In ba su musulunta ba, to sai kuma ya ɗau mataki a kansa. Sai ce kala amma man zalama, duk wanda ya zalunci ya ci gaba da kafircinsa, nu'azzibuhu, za mu azabtar da shi. Summa yuraddu ila rabbih, yuraddu ila rabbih, sai a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa. Fa yu'azzibuhu azaban mai nukura, sai Allah ya mishi azaba mai tsanani. Ma'ana duk garin da ya je, idan ba su musulunta ba, to sai ya yake su, sai ya kashe na kashewa. Idan kuma sun musulunta, sai ya musu abu mai kyau, ya musu mu'amala mai kyau. To ka ji aikin da ya yi. Yanzu misali, a wannan matakin da wasu suke da'awar wai wanda ya shiga musulunci idan ya yi ridda ba a kashe shi, ai wannan ba hukuncin Qur'ani ba ne, hukuncin menene? Hadisi ne. To yanzu ya zai mana tafsirin wayannan ayar? Yanzu ga dai misali, Zulkarnaini, Allah ya kala labarinsa. Ya je gari, idan ba su musulunta sun bi Allah ba, sai ya musu wa? Sai ya azabtar da su. Dole su ba Allah, in ba su ba Allah bai yaƙi garin. Kuma wani aina yake? Cikin Qur'ani. Kaga kenan wanda yake da awan cewa wanda ya ridda ya ban musulunci ba za a kashe shi ba, to ka ce mishi shi dan uwan kafirai ne, yana kare yan uwan shi ne kafirai. Manufar musulunci shine ƙoƙarin kiyaye alfarman wa addinin. Wala ku seta mana abin nan, sai hana mu tafsirin nan, yana ɗauke mana hankali. Ko ba wanda ya san setin abin nan? Ko an taba ne wannan aku da yake? To shine yake ba mu matsala. Ku dan jashi san mu gani. Ko ku jashi can gefe, yawa, shi ke ba mu damuwa, shi ne ke ba mu damuwa. An gane? To musulunci, kowanne addini, ko mu ce kowace doka, tana kiyaye nata alfarman domin kiyaye wannan dokar kai ai wasa da ita. Menene yasa duk wani doka da ya hukunta hukuncin kisa ga wanda ya laifi, to sai ya zama matsala, a sai ya zama babu wani damuwa Amma in musulunci ya ce shi akwai hukuncin kisa, sai kowa ya damu, sai a ce addinin ta'addanci ne. Misali, a addinin mu kowa ya sani shiganta ba dole. An fahimta? Kana da zaɓi, tunda manzo Allah ya yi rayuwa da kafirai, ya yi rayuwa da kafirai, amma za a yi musu wa'azi. Inda muka fi su yawa za su ba da wa jizya. Na farko dai za mu musu wa'azi, idan ba su karɓi musulunci ba sai mu ce su ba da wa jizya, idan ana shari'a musulunci kenan. Inda kuma ya zama na cewa za su yaƙe mu, sai mu yaƙe su. Wanda ya shigo musuluncin kuma za mu buɗe mishi ƙofa ya shigo, amma ba yi da ikon yawa ya fita. Domin idan muka buɗe kofan a shigo a fita, to za a wayi gari addini ya zama wa abin wasa. Za a shiga da yamma a fita da wa da safe, a shiga da safe a fita da wa yamma, har a sa wa mutane shakku akan wa addininsu. To gudun kar a sa mutane shakku addini ya zama abin wasa, sai aka ɗauki hukuncin cewa duk wanda ya bar addinin hukuncin menene. To idan kafin ka ce ka zargi musulunci da wannan, sai ka fara tambaya, da kafin ka shigo an kashe ka? Ba wanda ya kashe ka. Akwai wanda ya sa takobi ya ce dole sai ka shigo? To kaga anan kafin ka shigo kana da right, amma in ka shigo ba ka da right da zaka ce zaka fita. Kamar yadda soja idan ya yi juyin mulki, hukuncin kisa ne, ba kuma mai sukan wannan. Kuma wannan kisan dan kare alfarma Allah ne? Eh, dan kare alfarman waye? Shugaban da ke kan mulki. To in shugaba za a iya kare alfarmarsa saboda wani ya yi yunkurin masa juyin mulki a kashe shi, Allah ne kuma dan Allah ne shi ba za a kare alfarmarsa ba. Mu a matsayin mu na dan adam, 'yan adam, wanda ya yi yunkurin bata addinin kuma ba za a hukunta shi ba. Kaga wannan jahilci ne. To shi yasa musulunci da yazo sai ce to na farko dai la ikraha fid din, ba tilasci. Amma kuma wanda ya shigo idan ya ce zai fita, to ba a barin shi a ce zai fita, sai an ji me dalilin sa. Me yasa zaka fita? A'a, addinin nan bai min ba. Ya kai ka shiga tuntuni bai maka ba. A'a, akwai abin da ya gane, sai a bai wazi. A'a, talauci ne da mai, sai a bashi kuɗi, sai a bashi sana'a, shikenan sai a magance matsala. To shi yasa za ga yanzu faɗa da ake da shari'a, yadda suka taso yanzu suke faɗa da shari'a, rashin fahimtar shari'a yasa suke faɗa da ita. Amma da za su fahimci meye shari'a, maslaha ce ga mutane da rayuwar mutane da addininsu, su kansu za su karɓi shari'a hannu biyu. To amma an ce rashin sani ya fi dare duhu. Domin da ana shari'a ba za a ga wannan bandit din suna yawo ba. Duk wani ɗan ta'adda za ka neme shi ka rasa. Shi yasa ka kalli Saudiya, tana daga cikin ƙasa mafi zaman lafiya. Me ya zaunar da Saudiya lafiya? Shari'a. Shari'a ma fa da Saudiya take ba wai 100% ba ne fa. Ɗan mincilawa take, tana ɗan kwatantawa ita ma. Amma ka kalli yadda ƙasar take zaune yanzu. Ta amma duk ƙasashen da ka je kaga an jefa musu masifa, za ga kafirai ne suka shirya makirci wajen rusa ƙasar. To shi yasa yace duk wanda ya zalunci yake karɓar shari'a, to za mu mishi azaba, sannan mu mayar da shi zuwa ubangiji, shi Allah ya mishi azaba mai tsanani. Wa amma man amana, wanda ya imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, falahu jaza'anil husna, yana da sakamako mai kyau. Wa naqulu lahum min amrina yusra, zai ga sauƙi cikin al'amarin mu, irin mu'amala da zamu da shi. Sai Allah ya ce me?
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة. فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
To ya ce summa atba sababa. Yanzu ba muna magana cewa ya je inda rana ke fadawa ba? To da ya tafi inda rana ke fadawa, ga irin mutanen da ya je tadda a wajen. To daga nan fa atba sababa, daga nan sai kama hanya ya nufi na inda rana ke fitowa. Daga inda rana ke fadawa sai nufi wa inda rana ke fitowa. Shine na gaya muku a tafiyar da ya sai da ya shekara 1600 yana yawo a doron ƙasa. Dubu ɗaya da nawa? Da 600. To da ya kama hanya hatta iza balaga matli ash-shams, da ya kama hanya yana tafiya har sai da ya isa inda rana ke fitowa. Waje da tatlu ala qaumin, sai ga rana tana fitowa akan wasu mutane, wasu mutane ne kuma ke rayuwa wajen. Su kuma wayannan mutanen lam naj'al lahum min duniha sitra, ba su da abin da ke iya kare su daga ranar in ta fito. Da haka rayuwar da suke suna yin rayuwa ne a sadda ranar ta riga ta fito, wato lokacin da ta riga ta, kamar misali suna rayuwa ne kamar da daddare haka. In ta riga ta haura to sai su fito su yi rayuwa. Amma a sadda take fitowa sai su je su ɓoye, suna rayuwa ne kamar a ruwa haka. Sannan ga shi wajen da suke rayuwan baya iya ɗaukan gini, baya iya yin gini a wajen dan bai riƙe, baya iya riƙe gini. To a nan suke rayuwa. Saboda zafinta idan tana tasowa sai kowa ya je ya buya. Idan ta gama tasowa sai su fito su yi rayuwarsu. Haka suke rayuwa. Shi yasa Allah ya ce lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya musu wa sitra ba, wato babu sitira da take iya kare su daga babu sitira da ke iya kare su daga wannan zafin rana. Sai Allah ya ce kazalika wa qadmi ahadna bima ladaihi khubra. Ma'ana wannan shine abin da muka riskar da shi Zulkarnaini na labari, wanda la yakfa alaihi shay'un fil ardi, shine Allah subhanahu wataala. Allah ya ce summa atba'a sababa, daga nan ya kama tafiya hatta iza balaga bainas saddaini, yana ta harbawa gaba kenan, har sai da ya je samu wani guri bainas saddaini, tsakanin wato ainihin maraba guda biyu, wato ga wani guri ne tsakaninsu wanda ya zamanto kaman wani kafa ne na shigowar Yajuju wa Majuju. Waje da min dunihi ma qauma, sai ya tadda mutane a wajen. La yakaduna, mutanen kuma da ya je tadda a wajen, la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa iya fahimtar yaransa. Kaji kuma wani lamari, kaje wa'azi amma kuma ba iya fahimtar su, ba sa jin abin da yake faɗa. An fahimta? La yakaduna yafqahuna me qaula. Da suka gan shi suka ce qalu ya zarqa ne, shi kuma yana iya jin abin da suke faɗa, tunda shi Allah ya bashi ilimi na jin yaran kowa. Daga cikin ilimin da Allah ya ba wa Zulkarnaini ne, in kai magana ko bai taba jin yaran ba zai gane. Sai suka ce qalu ya zarqarnaini, suka ce ya kai Zulkarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuja. To mu matsalar da muke fama da shi a nan shine ya juju wa Majuju mufsiduna fil ardi, suna barna a doron ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharajan, shin za mu dan baka lada an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka dan toshe mana inda suke shigowa su mana barna? To kaji labarin ya juju wa Majuju. Ina lada yake? Zo ka kira sallah. Yanzu mun shigo labarin wa ya juju wa Majuju. Kira sallah muka eh za ka taba ta, tana da tsayi ne ko tana bukatan jawabai mu. A tsaya kanta su ai sura minti 3 ai sallah ko yaya? Wannan abin naku gaba ɗaya fa ya zama yau. Yawa yawa, sura minti 3. Yanzu kaga da suka ce inna ya ajuja wa ma'ajuja mufsiduna fil ard, lalle ya juju wa Majuju suna barna a doron ƙasa. Fa'al naj'alaka kharajan, shin ko za mu baka wani sakamako na lada al taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sanya mana shamaki tsakaninmu da Yajuju wa Majuju. An fahimta? To nan abin tambaya, su waye Yajuju wa Majuju?
Su wayannan Yajuju wa Majuju jinsin mutane ne, daga cikin mutane suke. To amma Allah sai ya sanya su jarabawa gawa ga al'ummar duniya, kuma za su bayyana ne bayan bayyanan wa Dujal. Dujal zai fara bayyana kafin bayyanan Yajuju wa Majuju. Daga bayyanan Dujal sai kuma wa? Sai Yajuju wa Majuju. An fahimta? To da suka ce ko za mu baka lada, sai ce kala ma makanni fihi rabbi. Abinda kuke so ku bani yafi, wato abin da Allah ya bani na dama da iko a doron ƙasa yafi duk wani abin da za ku ɗauka ku bani da hannu. Khairun, yafi alheri. Abinda nake so kawai ku yi shine fa'inuni bi quwwa, a sadda zan yi muku aikin tare muku hanyar da Yajuju wa Majuju ke shigowa, to ku taimake ni da ƙarfin da kuke da shi. Aj'al bainakum wa bainahum radma, zan sanya muku wato ainihin shamaki tsakaninku da wato ainihin Yajuju wa Majuju. To idan muka zo karatu na gaba, to za ku ji irin technology da ya amfani da shi wajen tara wajen, don ku fahimci cewa duk wani technology da kafirai ke ji da shi yau a duniya, akasari daga Qur'ani suke ɗauko shi, daga Qur'ani suke ɗauke shi. Saka littafin Alqur'ani ba gidajen littafi ba ne. Kuma idan mun zo kan wannan, za mu ba da misalai da hujjoji da yake nuna cewa duk technology galiban da Turawa suke ji da shi a duniya, kafin su kai ga yinsa, Qur'ani ya yi magana a kansa. Amma ya aka yi suka yi hijacking na technology ya zama yana hannunsu a yau? Sun fi muhimma ne. Himmar da suka fi mu, saboda sa mayar da kansu kan samun duniya fiye da lahira, yasa suka samuwa dama a duniya fiye da mu. Mu kuma mun fa mai da hankali a samun wa lahira, shi yasa duk damammaki na duniya sai zan ba mu da hannu sosai a kansa. Wannan kaji, wannan yana daga cikin dalili. Da saboda haka kaga yanzu lamarin abin da ya shafi aikin da shi Zulkarnaini yayi, to za mu ji wani irin aiki yayi da kuma wani irin dabara ya toshe wajen ta yadda Yajuju wa Majuju ba su iya fasawa ba. Amma dai a halin yanzu hadisi ya tabbatar mana cewa Yajuju wa Majuju suna nan suna ƙoƙarin za su fasa wajen. Wannan magana ce daga manzo Allah kan cewa za su bayyana nan ƙarshen zamani, amma kullum ƙoƙari suke su fasa wajen. Annabi ya ce ran da suka ce insha Allah, to an gama, za su bazo cikin duniya. Ta amma ka yi haƙuri, ba yanzu ba ne, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ba yanzu ba. Sai Dujal yawa. To shi kuma Dujal yana dab da bayyana. So duk wani sharuɗa da sila da dalili kusan ya gama tabbata na bayyanan Dujal. Zai kuma bayyana ne ta yankin Syria, daga nan zai bayyana, daga nan zai dinga ɗiban Yahuda. Wannan ya nuna cewa Yahuda za su wanzu har ƙarshen duniya, za su wanzu har ƙarshen duniya. Amma duk wani iko da Allah ya ba su, Allah zai kwaci. To saboda haka lamarin abin da ya shafi Yajuju Majuju, to mun zo karatu na gaba sai mu mai filla filla, mu ji ya bayyana nasu, sannan ya wa zai kashe su, ya wani irin kobanna za su yi a duniya da aka ce suka ce inda Yajuju Majuja.